الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Sha'aban, hijira 1447, wanda ya zo 24 ga watan 1, 2026. Allah cikin ikonsa da huwacewarsa da horewarsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa da yardarsa da ganin damansa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masarauta mai tarihi tare da mai martaba Sarkin Haɗeja. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai da albarka, da ɗaukaka darajarsa da martabarsa da ƙimarsa, ya albarkaci bayansa. Wannan masarauta Allah ya ƙara mata albarka da ɗaukaka a cikin wannan jiha ta Jigawa, domin halartar wannan babban taro da muka je ɗazu muka wa mai martaba sarki rakiya, wanda aka samu 'yan wannan masarauta, matan aure da 'yan mata, sun haddace Alƙur'ani izo 60, aya 6,036, tare da nau'in ƙira'o'i daban-daban. Wannan ci gaba ne a wannan masarauta. Mai martaba sarki, muna taya ka murna. Sannan yanzu haka muna cikin wannan babban masallaci mai tarihi na wannan masarauta a cikin wannan gari na Haɗeja, a ƙofar mai martaba sarki, tare da mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Barista Sheikh Ibrahim Abdulhamid ya gabatar mana da tunatarwa game da shiri da tanadi da kimtsi domin gamuwa da Allah. Allah Ta'ala shi ya halicci bil'adama kuma ya sanya masa gidaje guda huɗu. Gida na farko inda ake ƙera shi, gida na biyu inda yake ƙera kansa, gida na uku inda ake rushe shi, gida na huɗu inda ake sake gina shi. Gida na farko inda ake ƙera shi, shi ɗan adam ake ƙera shi a cikin wannan gidan. Wane gida ne da ake ƙera ɗan adam a ciki? Shine cikin mahaifiya. Walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wama kunna anil khalqi ghafilin. A cikin wannan ciki na mahaifa, a nan ake zuba ɗan adam a matsayin ruwa tatacce da ake kiransa ruwan mani. Busasshensa ya yi kama da busasshen dabino, ɗanyensa ya yi kama da warin ƙulli. Wannan shi ne asalin ɗan adam. Daga nan za a mayar da wannan ɗin ya koma gudan jini. Shi ɗin daga jini, launin jini daban, launinsa daban, amma sai Allah itashe shi daga launin mani sai koma nau'in jini. Daga jinin sai Allah ya sarrafa shi sai ya koma tsoka. Daga tsoka sai Allah ya lankwasa ta ta yi kama da kamar ka ce wake.
Daga wannan tsokar sai Allah ta'ala ya ƙirƙiri wani tsari nasa cikin kimiyyar Allah subhanahu wata'ala, sai samar da ƙashi. A cikin wannan ƙashi sai Allah ya zuba ɓargo. A cikin wannan ƙashi sai Allah ya lulluɓe shi da tsoka. Wannan tsoka sai Allah ya lulluɓe ta da fata. Sai Allah ya masa wayarin ɗin jijiyoyi. Sai Allah ta'ala ya dasa masa huhu, ya dasa masa saifa, ya dasa masa saifa, ya dasa masa hanta, ya dasa masa ƙoda, ya yi masa matsarmama, ya yi masa wato ainihin zuciya, sannan ya gama gina shi daga ciki. Sai ya zo ya masa ƙofofi guda tara a jikinsa. Ƙofa guda biyu domin kallo, ƙofa guda biyu domin saurare, ƙofa guda ɗaya domin ci da sha da magana. Sai ya masa ƙofa a gabansa, ya masa ƙofa a bayansa domin fitar da abubuwan da Allah ya ƙaddara su fita ta gaba da kuma abin da za su fita ta baya. Sai kuma Allah ya busa masa rai. Sai lokacinsa ya yi, mudda wannan zama ta ƙira da gini ba ta wuce wata 9 da 'yan kwanaki. Don da ciki ya wuce wata 9 sai ka ji ana cewa aje a duba, har yanzu ba ta haihu ba. Wani ya haura haka kaɗan, wani ya baya da haka kaɗan. Sai Allah ta'ala ce to kuma sai shirin shiga duniya. A wannan shiri na zaman ciki da cinsa da shansa da numfashinsa da bukatarsa duka ta rayuwa, Allah ta'ala shi ya ɗauki nauyin gudanar da wannan. A ina yake samun ci, a ina yake samun sha, a ina yake samun iska, ina huhunsa da antarsa da haisaifarsa da ƙodarsa da matsarmamarsa, baya bayan gida, baya bawali, dan ba a cewa ɗan jaririnta da ke ciki zai bawali, zai bayan gida. Ta ina yake ci, ta ina yake sha, ta ina yake numfashi? Sai an gama ƙera shi kaf, sai Allah ya ƙaddara ranar haihuwarsa. Wallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Sai a zo a haife shi, da ya faɗo duniya sai ya tsalla kuka. Shi yana kuka, kowa yana taya shi murna. Yana kuka, kowa yana dariya. Yana kuka, kowa yana murna, yana farin ciki, yana jin daɗi, an samo shi ya zo duniya. Daga nan sai Allah cikin tsarinsa sai sama masa kuma da madarar da zai sha daga jikin mahaifiyarsa. Wannan madara da yake sha daga jikin mahaifiyarsa kusan shekara 2, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran wa fisaluhu fi amaini. Babu jaka ta madara a cikin babarsa, babu suto na madara a cikin babarsa, babu wani rumbu na madara a cikin babarsa, amma sai shekara 2 cir yana shan wannan madara ko bata ƙare ba. Saboda yanzu kuma za a gina ragowan ginin jikinsa har ya kai ga cin abinci da shin ruwa da magana da tafiya da rarrafe da miƙewa da tashi da magana da masoya da maƙiya. Sai a rubuta komai zai shigo, wa umira bi katbi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Wannan shine gida na biyu. Ya baro gidan da aka kera shi, ya zo inda zai kera kansa. Me za ka ci? An maka budget. Me za ka sha? An maka budget. Shekara nawa za ka yi? An maka budget. Yaushe ne ajalinka? An maka budget. An gama budget ɗin zaman da za ka yi a duniya. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Ya'lamu ma fil arham, menene a cikin mahaifa? Mai kuɗi ne, mai arziki ne, mai wadata ne, mai kirki ne, mai mutunci ne, mai daraja ne, mai kima ne, sarki ne, malami ne, ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, mai fushi ne, mai faɗa ne, mai haƙuri ne, mai son jama'a ne, mai ƙin jama'a ne, mai alkhairi ne, mai cutarwa ne, mai amfanarwa ne. Duka an gama bajet ɗin wannan.
Zai shekara nawa, da wata nawa, da mako nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, da sakan nawa, yaushe zai rayu, yaushe zai mutu, me dalilin rayuwarsa, me dalilin mutuwarsa. An gama wannan budget. To daga nan an gama wannan shirye-shiryen kaf, an gama tsare-tsaren nan. Wani yana kuka, wani yana dariya, wani yana farin ciki, wani yana baƙin ciki, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya ɗaukaka, wani ya sauko, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya samu, wani ya rasa. Sai jarabawa ta zuwa a wannan duniyar. Sai Allah ya nuna maka wani ya fi ka, kafi wani, wani ya samu ta hanyar ka, kai ka samu ta hanyar wani, ka yi alaƙa da wancan ka aure yarsa, ka yi alaƙa da wancan ka ba shi yarka, ka yi alaƙa da wancan shi ya haife ka, ka yi alaƙa da wancan shi ne babanka, ka yi alaƙa da wancan an haife ku tare, ka yi alaƙa da wancan ita ce babarka da danginta gaba ɗaya sun shigo cikin ka. Wancan babanka ne, danginsa, kakanka na ɓangaren uwa, kakanka ta ɓangaren uba, kakanka na ɓangaren uwa da kakanka ta wajen uwa, duka sai kaga ka samu dangi. Tayewa kai ne na farko sai ka zama babba, sai ka zama kana da ƙannai. Ko kai ne na biyu, ko kai ne na ƙarshe, sai ga kana da shaƙiƙai, kana da li'abbai, kana da li'ummai. Sai ka ga dangin baba da dangin baba, ga maƙota, ga 'yan uwa, ga musulmi, ga waɗanda ba musulmi ba, ga yara, ga manya, ga na kusa, ga na nesa, ga dabbobi, ga tsirrai, kowa da haƙƙinsa da za ka gudanar da shi. Duk an tsara maka wannan a zamanka na duniya. Da abin da ya same ka, sai ka bar wa Allah. Don Allah ya aje maka wasu gidaje guda takwas. Ya kuma jarabci wasu da wasu abubuwa da dama da za ka ga ko mai ka samu ka ce alhamdulillahi, ko mai ka rasa ka ce alhamdulillahi. In kana takama kai kaza ne, wani bai da ido, bai da ido, kuma ya haƙura yana rayuwarsa ta rashin ido, ba abin da ya shafe shi. Wani haka zai shiga firamare, ya shiga sakandare, ya shiga jami'a, har ya zama profesa, kuma ba shi da ido. Wani ba shi da yatsu, kuturu ne. Wani ba shi da ƙafa, gurgu ne. Wani baya ji, wani baya magana, kurma ne ko bebe ne. Duk gashi na Allah ya aje mana su a cikinmu, ‘yan uwanmu, danginmu, abokanmu, matafiyanmu gaba ɗaya. Sai Allah ya aje maka ka san darajar rai, sai ya aje makabarta. Duk wanda ya je makabarta zai san darajar rai, zai san darajar rayuwa. Ga sarakuna a kwance, ga masu mulki a kwance, ga mata a kwance, ga manya a kwance, ga malamai a kwance, masu faɗa a ji suna kwance, wanda ake gaya musu su ji suna kwance. Babu gawar da babu. Akwai gawar shugaban ƙasa, akwai gawar gwamna, akwai ta malami, akwai ta sarki, akwai ta mai kuɗi, akwai ta mace, akwai ta namiji, kuma ta talaka ta fi yawa. Dama suka fi yawa. Kullum makabarta binnewa ake yi, kuma asibiti haihuwa ake yi. Wani yau zai shigo duniya, kuma yau wani zai fita. Wani yau yana farin ciki ya samu, wani yau yake bakin cikin abinsa ya ƙare. Wani yau zai shigo gari, wani yau zai fita. Wani yau zai aura, wani yau zai saka. Wani za a sallame shi akan gado ya warke, a ba wani gadon, shi kuma yau zai kwanta. Haka ake yi. Kai ka saki mata yau, wani shi kuma yau zai aura. Duniya Allah ta'ala ya sa mata wannan tsarin, ba za a fasa ba. Wa man asha fi duniya fala budda an yara min al'aishi ma yashu wa ma yatakaddaru, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim fala budda an tajri alayka thamaniya. Sururun wa huzunun, wataran ai farin ciki, ai ta murna, an haihu, an karu, an samu, an ɗaukaka. Wa huzunin, wata ran ta bakin ciki, an rasa, an yi kaza. Wajtima'un, wata ran a haɗu da masoya, ana murmushi, ana dariya, ana rungumar juna. Wa furqatin, wata ran ce wane ya tafi, Allah sarki ya rasu, Allah sarki baya nan, Allah sarki ya tashi, Allah sarki ya yi ƙaura, Allah sarki ya bar garin. Furqatun wa usrun wa yusrun. Wataran kuma kaga ana cikin halin jin daɗi da yalwa, an samu kenan, duniya ta yi daɗi. Wataran usurun, kaji ana tashi da kyar, abinda za a ci da kyar, abinda za a sha da kyar, abinda za a ɗora da kyar. Sun masu ƙumin wa afiya, wataran lafiya lau, wataran kuma ka ce ana cewa a sha magani, a je asibiti, a ga likita, A yi operation, a yi tiyata, a duba can, ido ya fara gajiya, hanci ya fara gajiya, haƙora sun fara gajiya, kunne ya fara gajiya, ƙafa ta fara tafiya, ciki ya fara tafiya. Sai likita ya ce, "Tsaya alaji, duk abin da ake jin daɗi da shi a dakata alaji. Kada ka ƙara shan ruwan sanyi, kada ka ƙara cin nama, kada ka ƙara shan zuma, kada ka ƙara shan zaƙi, kada ka ƙara shan kanwa, kada ka ƙara shan gishiri, ka sake kwana a ɗaki mai AC, a kashe fanka, nama a bashi, sukari a bashi, gishiri a bashi, maiƙo a bashi." Ka ce sai mai? Ya ce a ci dinkin, a ci dinkin, yau a ci rama, a ci zogale, a ci tafasa, a ci rama, a haɗa da salak, kada a manta da alayyahu. Allahu akbar! Wai dan lafiyarka. Kuma in ji likita, ba in ji Allah ba, in ji annabi, amma in ji likita. Kuma dole abu likita a zauna lafiya. To shi kenan, duniya kenan fa. Daga nan sai ka ji an cewa na ya rasu, to an gama da wannan gidan. Sai a ɗauki mutum da masoya da 'yan uwa da dangi da abokan arziki. Wani na murna, wallahi wani murna zai kawo mutu, wani na baƙin ciki, yana kuka, yana faɗuwa, ana riƙe shi saboda rayuwarsa. Ya ji daɗin rayuwarka, ya yi farin ciki da rayuwarka, ya yi murna da rayuwarka, ya amfana da rayuwarka, yana kuka ya rabu da kai. Masoyan nan za a je a yi rami. Ramin nan fa na soyayya ne, a yi shi da zurfi, duk soyayya ce. A saka mutum a ciki. Masoya ne ke karɓa, masoya ne ke sakawa. Duk wanda ka ji yana a ƙara zurfi, masoyi ne. Lokacin yana cewa a ƙara can, a ɗan matsa can, za ka ji umarni iri-iri ka tsaya a bakin kabari. Kowa yana ba da ijtihadi: ku ƙara zurfi can gurin fa ya matse, ku ƙara can. Wani yana a buɗe can, wani yana a rage can. Ba mai cewa sarki ne ko malam ne ko shugaban ƙasa ne ko honorable ne ko excellency ne ko shek ne, ta ake a matso da ita, a shigo da ita, a ƙara ta, a zurfafa ta, a shigar da ita. Da an gama an rufe. Wani ma sai ka ga in an gama, ruwan da aka tattaɓa ƙasa a kan kabarin ake wankewa. Wa zai wanke maka hannu aka kana da rai? Amma sai ka ji ana wanke a kai, kana ciki ana wanke ma hannu a kai, ana zuba min ruwa in wanke, ana wankewa, ana zubawa, ana wankewa, ana zuba. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ke bin mamaci bakin kabari abu uku ne, sai biyu su dawo su bar ɗaya. Ice kai ne kake da abokai da kuka shaƙu da su guda uku, sai aka kai ka ƙara kotu, sai aka ce ka je ka nemo abokanka guda uku. Alƙali ya ce zan maka adalci, ba zan ƙara maka mummuna ba ko ba zan rage maka kyakkyawa ba, kuma abin da kai komai ƙanƙantansa na alheri ko na sharri shi za ka gani. Amma abokan can naka guda uku, ka taho da su cikin kotun nan su zo su ba da shaida a kanka. Sai ka samu abokin farko, ka ce ya kai babban abokina da muka rayu tare shekara da shekaru, don Allah ina so ka zo kotu ka ba da shaida a kaina. Sai abokin ya ce kai bawan Allah, ni fa daga nan ba inda zani, iya nan ɗin nan, nan zan tsaya. Ya ce yanzu kai duk rayuwar da muka yi da kai ba za ka taimake ni ka je kotu ka ba da shaida kana ba? Ce ba za ni ba, nan zan tsaya. Yace to na gode, ya tafi. Ya je wajen aboki na biyu, aboki na, don Allah ku je, za an kai ni kotu, ina son ka zo ka ba da shaida a kaina kuma za a karɓi shaidarka. Ya ce za mu je bakin kotun amma ba zan shiga ba. To me amfanin zuwa ka? Ya ce iya inda zan iya zuwa kenan, zan je bakin kotu amma ba zan shiga ba. Sai abokinka na uku ya ce, ka ce masa da Allah ka taimake ni, za a yi min shari'a a kotu, ina son ka zo ka tsaya ka ba da shaida. Sai ce mu je, zan je kotun kuma zan shiga kuma zan tsaya kuma zan ba da shaida a kanka. A cikin abokan nan naka uku, wanne ne ya fi mahimmanci? Wanda ya ce ba za shi ko ina ba, da wanda ya ce za shi bakin kotu ya tsaya, Ko kuwa wanda ya ce zai shiga har cikin kotu a yi shari'a da shi? To bari ku ji su. Abokin farko da ya ce ba inda za shi shine dukiya. Idan mutum ya mutu, dukiyarsa ina take zuwa? In za a tafi da shi kabari, duk wani abu mai tsada a jikinsa sai an cire shi. A cire zobe, a cire links, cire riguna, cire huluna, cire komai. Duk wani abu mai tsada cire shi ake tas a ajiye. Yan sunansa kayan magada. Kaga dukiya kenan ba ta bin mutum ko ina, nan za ta tsaya. Zo wani da ya rasu, ɗakuna takwas a cikin gidansa. Ɗaki na farko na takalma ne, takalmi ne sabo da tsoho da na da da na yanzu, an cika shi fadda takalma. Ɗaki na biyu agoguna ne masu tsada, na waje, na gida, na gasu nan tili agoguna ne. Ɗaki na uku huluna ne, ga su nan kala-kala, sai a siyo 100 ba a sa uku ba, a sake siyo 100 ba a sa biyar ba, sake siyo 100 ba a sa 10 ba. Ɗaki guda. Ɗaki guda kuma na kaya ne, kayan sawa, sababbi da tsofaffi da ɗinkakku da wanda ba ɗinka ba, ga su nan maki. Ga kuma ɗaki na links links, ga su nan an jejjera su, an jejjera su. Ga na turarurruka, turare kala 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 kala, ga sunan. Ga kuma wani ɗakin nan shi kuma ajiya ne na takaddu, na wancan fili, na wancan gida, na wancan unguwa, na wancan guri, na wancan guri, na wancan guri. Takaddu ne kawai da fayil fayil fayil, ga su. To, duk an basu. To wannan shine abokin farko da baya rakiya. Aboki na biyu wanda ya ce ya yadda a je bakin kabari amma ba zai shiga ba, iyali da 'ya'ya da masoya. Ko? Ba su ke rakiya bakin kotu ba, ai kotun shine kabari. To za su yi rakiya bakin kotu, ko aka je sai ya dakata. ‘Ya'yanka ba za su shiga abin ne ku tare ba, matanka ba za su shiga abin ne ka tare ba, abokanka ba za su yadda abin ne ku tare ba. Kowa daga nan zai tsaya yana cewa a ƙara zurfi, a ƙara can. Wani ma shi zai karɓi tebur, masoyi ne kuma zuba ƙasar ta soyayya ce. A ci ungo tebur kai ma zuba, yana ɗiban ƙasa yana juye ma aka, yana ɗiban ƙasa yana juye ma aka. Aboki na uku shine aiki. To kuma aikin shine ba a kyautata masa, shine ba a sanyi. Aiki, aiki, aiki. Wannan aikin da Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce na rantse da zamani duk kun taɓe sai wanda yake abu huɗu: imani, aiki na gari, wasiya da bin gaskiya, wasiya da haƙuri. To imanin nan da aikin nan da wasiyan nan a yi gaskiya da wasiyar juna ɗin nan a yi haƙuri, su ne suka gagara. Kuma Allah ya ce in dai baka zo da hudun nan ba to ka taɓe, in dai baka da imani ka taɓe, in baka da aiki na ƙwarai ka taɓe, in baka yi wasiya da bin gaskiya ba, ma'ana ka faɗi gaskiya, ka tsaya kan gaskiya, ka karantar da gaskiya, ka so gaskiya, ka taimaka a yaɗa gaskiya, ka taimaka a kafa gaskiya, a yi haƙuri da juna. Zaman nan namu sai haƙuri. In ba haƙuri ba za ka iya haƙuri da iyayenka ba, ba ka iya haƙuri da matanka ba, ka iya haƙuri da iyayenka ba, ka iya haƙuri da masoyanka ba, ka iya maƙiyanka ba. Haƙuri shine maganin komai. Shi yasa da Allah ya dinga ba wa annabi haƙuri sallallahu alaihi wasallama, ana ƙirga guraren a cikin Alƙur'ani sai da aka ga guri 19 Allah yana cewa annabi ya haƙuri. Wasbir ala ma yaqulun, wasbir li hukmi rabbika, wasbir fa innaka bi ayuna, wasbir sabaran jamila, wasbir wa ma sabaruka illa billah, wasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli, wasbir, wasbir, wasbir. Allah ya tunga annabi ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Saboda ba zai yi kai addini ba, kai sarauta ba, kai malanta ba, kai kuɗi ba, kai mulki ba, kai shugabanci ba, baka da haƙuri. Yace inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi. Fa ko aljanna aka shiga ya ce salamun alaikum bima sabartum. Ka yan aljanna amince tabbata a gare ku saboda kun yi haƙuri.
Haƙuri wajen yi, haƙuri wajen bari, haƙuri wajen jure ƙaddara. To wannan shine a wannan gidan kuma a nan za a rushe mutum. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mutum ya zawo izaman nakhira, bayan kwana kaza jiki ya sussuce, bayan kwana kaza jiki ya riɓe, bayan kwana kaza tsutsa ta cinye, bayan kwana kaza kashi ya canye, ya narke, ya narke, ya zama ƙasa. Suka ce ai za dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid, a iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Ce maka wani mun ruguje, mun zama ƙasa, mun zama turɓaya, za mu tashi? Allah ce ku zama dutse ko ku zama ƙarfe. Ani ne mai tashin, sai na tashe ku. Allahu la ilaha illa hu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Shi yasa dan Allah ya tabbatar maka za a yi, za a tashi daga nan, sai baka misali biyar a cikin Suratul Baqara. Misali na farko, ƙissar Suratul Baqara. Me ya faru? An kashe mutum, sai aka ɗauko gawa aka yi aje tsakanin unguwa da unguwa. Yanzu an yi kisan kai, an aje maka gawa a ƙofar gida, an zuzzuba jinin a cikin gidanka, an aje wukar a ƙofar gidanka. Kaga ana so a laƙa maka me? Sharri. To sai aka rasa waye kashe shi. Wannan suka ce ku ne, wannan suka ce ku ne. Aka ce to ai ga annabi, ai rigima. Aka yi gayya, aka zo aka samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an kashe mutum, an rasa wanda ya kashe shi, ya za a yi? Ya ce Allah ya ce ku yanka saniya. Me alaƙar yanka saniya da mutuwan wani? Ya ce eh, ku yanka saniya. To wace iri yake so a yanka? Aka ce ba tsohuwa ba, ba budurwa ba. Ya gaya mana launinta, launinta kaza. Ya gaya mana tana aiki ko ba ta aiki, iri kaza. Aka yanka saniya, aka ɗauki shashin saniya, ana dukan sa ya miƙe. Wa ya kashe kai? Ce wane ne. Kaga rigima ta ƙare. Da ana so alaƙa wani, sai macaccen ya tashi ce ba kai ka yanka ni ba, mun ka zo kana ɓuya a cikin jama'a, wane ne yanka ni? Shikenan aka kama shi ba aka yanka shi. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Duk wanda ke jin tashin alkiyama ba za ta tashi mutane ba, da ya ga wannan kissa ya ce to wannan kam tabbas ne, ni ma a gabana an mutu, har an yi jana'iza, har an binne, kuma aka zo kan kabarinsa aka kwankwasa aka ce tashi, da izinin Allah ya fito. Annabi Musa ya ɗauki mutum 70 masu hankali, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, aka je ganawa da Allah. Annabi Musa ya je suka yi magana da Allah, sai suka ce kai, wai da wa kuke magana? Mu fa ba mu ji magana ba, mu ma mu dan ji magana Allah mana. Aka ce to shikenan, ku ji magana Allah. Suka ce to bayan mun ji magana Allah, muna so kuma mu gan shi, hatta narallaha jaharatan, sai mun ga Allah kuru-kuru. Fa akazarkum sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Da suka faɗi wannan magana, sai Allah ya ce duk ku faɗi ku mutu. Duka mutum 70 sahabban Annabi Musa suka faɗi suka mutu. To kuma Annabi Musa ya je ya ce wa mutane jama'a su sun mutu, sai ce Allah, na san ba su yi kyauta ba, amma ina roƙonka ka tashe su mai da su garinsu. Ba su kyauta ba Allah, sun yi rashin ladabi da suka ce sai sun ganka kuru-kuru. To amma yanzu je in ce wa mutane sun bani jama'a su, kuma in je in ce musu sun mutu, a tashe su. Sai Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Duk sun mutu, Allah ya ce sai na tashe ku don ku ce kun gode. Kaga an yi biyu kenan, ga na Bakara, ga kuma na Isa na Musa. Sai na uku, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labista qala labistu yawman aw ba'd qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Wani bawan Allah ne ya taho akan jakinsa zai wuce ta wani gari, an yi yaƙi, an rusa garin, an rugurguza garin gaba ɗaya, komai ya ruguje.
Duk wata katanga ta faɗi, duk wani ɗaki ya rushe, duk wani gini ya faɗi. Sai ce kak, yanzu wannan garin Allah ko zai iya raya wannan garin ya dawo da shi yadda yake da? Allah ya ce to kai mutum, mutu kai. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Ya faɗi ya mutu shekara 100 yana gurin. A shekara 100 nan Allah nuna masa ayoyi guda huɗu nan take. Aya ta farko, ya ɗan zubo guzurinsa na abinci, kamar ka ce gurasa da miya ko tuwo da miya ko kuma mahaɗi da ɗan ɗuminsa a cikin jakarsa, yana nufin yamma ta yi ya ci. Da ya mutu shekara 100 ɗin nan abincin bai huce ba a tsawon shekara 100. Shi kuma a tsawon shekara 100 nan bai riɓe ba, bai lalace ba, bai ji yunwa ba, bai ji ƙishirwa ba. An yi damuna a kansa bai tashi ba, an yi rani a kansa bai tashi ba, an yi bazara a kansa bai tashi ba, an yi ƙura a kansa bai tashi ba. Shekara 100, damuna sau nawa kenan? Damuna, an yi damuna sau 100 a kansa, an yi rani sau 100 a kansa, an yi bazara sau 100 a kansa, na an yi aure, an haihu, an ma mun mutu, duk shi yana can yana bacci. Amma jakinsa shi ya mutu, ya narke, ya zama ƙasa, ya ma narke, babu shi kwata-kwata, ya narke ya bi ƙasa. Sai da ya shekara 100 cir, sai Allah ya ce tashi. Sai ya tashi. Allah ya ce kwananka nawa nan? Ya ce ko dai na kwana ɗaya ko na yi wuni ɗaya, awa 12 ne ko awa 24. Allah ya ce shekara ka 100, da ma za ka tabbatar da shekara ka 100 a nan. Allah ya ce duba abincinka. Abincinsa ya taɓa shi, ya ji da ɗuminsa. Duk shekara 100 nan bata sa abincin ya huce ba, duk shekara 100 nan bata sa abincin ya riɓe ko ya bushe ko ya lalace ko ya riɓe ba, yana nan yadda yake. Amma ya ce kuma kalli jakinka. Ya kalli jaki ya ga ya narke ya zama ƙasa, babu shi ma. Allah ya ce to a nan za ka ga aya. Sai ya ga ƙura ta tashi tana haɗa tsoka, wata tana haɗa fata, wata tana haɗa gashi, wata tana haɗa kayan ciki, wata tana haɗa ƙasusuwa. Sai ga ƙasusuwa sun harhaɗu, sun haɗu, sun zama sikeleto. Sai nama ya taho ya rufe ƙasusuwan tare da tsokokinsa, tare da jijiyoyinsa. Sai kuma gashi, fata ta taho ta rufe, hanta ta dawo, huhu ya dawo, ƙoda ta kawo, saifa ta dawo, kan jaki ya dawo, rayuwar jaki ta dawo, jaki ya cika, ransa ya dawo kuma ya haniniya. Allah ya ce wannan ba aya ba ce? Jakinka aya ne da ya riɓe, abincinka aya ne da bai lalace ba, kai aya ne da ka shekara 100 ana ruwan sama a kanka, ana damuna a kanka, ana kuma baka farka ba, ko baka ji ciwo ba, ko baka ji rauni ba, ko ba wanda ya zo ya ce masa tashi, ba wanda ya biyo ta gurin, balle ce kai ban Allah ko ka mutu ne. Rigarsa fes fes. Allah ya ce wannan aya ce. Lokacin da Annabi Ibrahim, kissa ta huɗu, da Annabi Ibrahim ya je wa'azi wa Lamaruzu, shi Lamaruzu saboda isan mulki sai ya ce shi Allah ne. Ka ji daɗin mulki. Ana uhuyi wa umitu, ina ma kashewa ina rayawa. Annabi Ibrahim ya ce to inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-magharibi fa buhita allazi kafar. To da Annabi Ibrahim ya zo ganawa da Allah ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Allah nuna mun waya kake kashewa ya kake rayawa. Baka yadda ba? Ice Allah na yadda amma ina so in gani. Allah ya ce kama tsuntsaye guda huɗu, ka dandake su, ka yanka su, ka dandake, ka cure su kamar fura, ka aje akan duwatsu, ka jira ka ga yadda ake tashin abu. Naman wancan da naman wancan da naman wancan sun haɗe, ƙashin wancan da ƙashin wancan da ƙashin wancan sun haɗe, tsokar wancan da tsokar wancan da tsokar wancan sun ci haɗe, kayan cikinsu sun haɗe, jikinsu ya haɗe, komai ya haɗe, ya zama ɗaya, ya zama curi, ya zama malmala, an ɗora su akan dutse. Allah ya ce jira ka ga yadda za su rayu. Sai ga wancan ya ɗebo namansa, wancan ya ɗebo tsokarsa, wancan ya haɗu, wancan ya haɗu, wancan ya haɗu, sun koma yadda suke kafin ya kashe su, kafin ya dake su, kafin ya kirɓa su, kafin ya cura su, sun dawo yadda suke da ransu. Annabi Ibrahim ya ce lalle al'amarin Allah na saki jiki, na yadda ni ma amince. Sai wasu mutane da tsoron mutuwa yasa za su bar garinsu. Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mauti Faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahu. Allah ya ce wasu ne tsoron mutuwa za su bar garinsu, sai da suka gayya da 'ya'ya da mata da dukiya, ina za ku? Suka ce tsoron mutuwa. Aka ce to ku mutu a nan. Ba shi kenan ba, inda mutuwa ta koro ka to mutu a nan. Shi kenan suka faɗi suka mutu. Thumma ahyahu, Allah ya raya su ya ce to, suka ce a to bari mu koma gida. Ashe mutuwa ba a gida take ba, ba a waje take ba, ba a hanya take ba, ba a kasuwa take ba, lokaci take jira da sababi. Kenan suka koma gida. Waɗannan kisoshi guda biyar, da kisa Annabi Musa da mutanensa 70, da kisa wanda aka kashe aka ce a yanka saniya, da kisa wannan da suka bar gari aka ce su mutu, da kisa wannan da ya zo gari ya ga ya mutu ya ce shi Allah zai raya shi, da kisa Annabi Ibrahim da ya aka raya tsuntsaye huɗu. Waɗannan kisoshi biyar duka suna Suratul Baqara. Duka sun nuna mana cewa za a yi tashin alkiyama, kowa zai tashi. Don an tashi me za a yi? Matakai ne guda bakwai. Kabari shine farko. Tambayan kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, usulus salasa. Za tambaye ka Allah, za tambaye ka annabi, za tambaye ka musulunci. Da haka tun daga nan ka riƙe Allah, tun daga nan ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga nan ka riƙe musulunci, dan da shi za a fara maka hisabi. Idan an tashi kuma an tattaru, an busa rai, an taru, an haɗu, a sa sikeli, a sa siraɗi, a sa mizani, a yi awo, a shimfiɗa siraɗi, a sa amana, a sa zumunta. Wanda ba sa zumunta sun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau zumunta sai me zaka karɓo ko me zaka kawo? Ko ba haka ba ne? Kaga ana zumunta da kai, wani dan abu kake bawa ko wani abu kake zuwa ka karɓo. Zumunta, mutanen ƙauye sun yanke wa na birni, na birni sun yanke wa na ƙauye. Me yasa ba za ka ƙauyen ku bai ci? Wallahi abun ne yayi yawa. In ka ji ai ta damun ka, kawo kawo, wannan kawo kawon ai alheri ne, tunda kana da abin kawowar. Kuma a ce maka kawo, ai yafi kai ka ce kawo. In kai Allah ya bawa ake cewa kawo, ai da daɗi da kai ka shiga cikin masu cewa a kawo. Ko da haka daraja ce Allah ya sa ka bayar, daraja ce. Wani sahabi in ya tashi safa sai ya tsaya a ƙofar gida, da kayi sallama ka ce ina da buƙata, sai ce alhamdulillah, dama kai nake jira, so nake Allah ya turo wani ya kyautata zato ya zo ƙofar gidana ya ɗauka, zan biya masa. Kai da ka zo kai ka taimake ni, domin na baka na gina lahirata. Sai a tsaya gaban Allah a tambayi mutum abu huɗu. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an ilmihi fima amila bi, wa an malihi min aina iktasabahu, wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi fima afnahu. Kowa tsaya gaban Allah shi da shi ne wannan. Kai da Allah, ni da Allah, shi da Allah, ita da Allah, kowa da Allah. Allah zai tambaye shi abu huɗu. Na baka ilimi, mai kai da shi? Ko yanzu aka baka takarda aka ce ka rubuta abin da kai da iliminka, an hada an jika ma aiki. Na baka kuɗi, ya ka same su, ya ka kashe su? Ya ka same su tambaya ce, ya ka kashe su tambaya ce. Wani ya samu ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Wani ya samu ta hanya mummuna, ya kashe ta hanya mummuna. Ya samu ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mummuna. Wani ya samu ta hanya mummuna, ya kashe ta hanya mai kyau. Ilimin kafa, wani ma bai karatun ba ma, balle a zo magana ilimin. Wani ya yi karatun, ya yi karatu ba aiki, ya yi aiki ba karatu, ba karatu ba aiki, ba aiki ba karatu, ba aiki ba huɗu za a kasu. Karatu ba aiki matsala ne, aiki ba karatu matsala ne, ba aiki ba karatu matsala ne. Me zai tsayar da mutum? Aiki da karatu da ikhlasi kuma akan shari'a. Ina tambaye ka, ya kai ka karar da shekarunka, ya kai ka karar da rayuwarka, ya kai ka karar da lokacinka? Kullum kana da minti 1440, kullum kana da awa 24, me kake da shi? Sai sakan yayi kit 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 ya je 60 ake samun minti ɗaya, sai minti yayi 60 ake samun awa ɗaya, sai awa yayi 24 ake samun kwana ɗaya, sai yayi wannan sau bakwai ake samun mako ɗaya, sai mako yayi sau huɗu ake samun wata ɗaya, sai an samu wata 12 ake samun shekara ɗaya. To sai ka yi bayani dalla dalla. Wani ya ƙara lokacinsa gulma, yi da mutane, gini bibi, haɗa rigima, haɗa husuma, zaman tsurku, zaman cin naman mutane, zaman gulma, zaman haɗa annamimanci, zagi wancan, ci mutuncin wancan, yi ma wancan shari, yi ma wancan ƙage. Yanzu wata majalisa an zauna, kaga yayi baki, me faru? Wancan kaga yayi fari, ai ya canza riga, da rigar sabi ce, ina samu ta ukun nan? Wannan faƙi ba yake, anya ba kuɗin mutane ke ci ba kuwa? Wane ya rame, ko yana da HIV ne, bai da lafiya, ai ya ma saki matarsa, Allah ya sake ta.
Yo, ɗan nan da ke shaye-shaye ba ɗansa ba ne? Allah. Tun safe alhaki suke ɗauka har yamma, ba su da wani abu sai sharri. Tun safe suna ɗauka alhaki, a kira sallah su tsaki, amma alhaki kan majalisar su kenan. Ba karatun Qur'ani, ba salati, ba istighfari, ba hailala, ba zuwa makaranta, ba neman ilimi. Wata majalisar ana nan ana kaɗa karta, wata majalisa ta matasa ana nan ana social media, wani ana shiga layin batsa, wani ana kaza, kowa da abin da yake yi. Wani haka zai ƙara shekarunsa, ya ƙara rayuwarsa, ya ƙare lafiyarsa, ya ƙare lokacinsa. Bisa wata aka kawo mana Hizba, wani tsoho yana lalata. Jama'a suka ɗora hannu aka tsoho ɗan shekara 70 yana lalata. Na ce ba sai da ya shekara 70 ɗin ya fara lalata ba, tare da lalata suka taho suka tsufa. Dama lalataccen matashi ne ya zama lalataccen dattijo, ya zama lalataccen tsoho. Dan Hizba kowa shi raka ya ce gaskiya da kowa malam. Na ce ba zai shekara 70 ya lalace ba. Kana sallah shekara 70, azumi shekara 70, da nafila da farilla da sakka da kyauta da alheri, ka shekara 70 ka lalace, ba a yi. Amma kuka taho da lalatar baka batta ba, tai ta binka, tai ta binka har kuka zo nan. Shi yasa wani ya cewa Malam Sheikh Ibrahim Adhama, na kasa rabuwa da sako, ya zan yi? Ya ce a ga shawara biyar. Shawara ta farko, in za ka yi saɓo ka je inda Allah ba zai ganka ba, kai ta saɓanka. Tafi inda Allah ba zai ganka ba, kai ta saɓanka. Ina ne? Ya ce aka raba kalla, ko sama na hau, ko ƙasa na hau, ko yamma, ko gabas, ko kudu, ko ai ba inda Allah ba. Ya ce to kai yanzu Allah na ganin ka kake yi? Ya ce to ga abu na biyu, ka tafi inda ba na Allah ba, ka je wani guri da ka tabbatar ba na Allah ba ne, to sai kai ta saɓanka. Ya ce aka rama kalla, ai babu inda ba na Allah ba. Ya ce to kuma yanzu kai ya ganka a gurinsa? Sai ce to in za ka yi saɓo kakkaci arzikin Allah kwata-kwata. Ya ce malam, ai duk abin da muke ci na Allah ne. Ka ci arzikinsa, yana ganinka a gurinsa. Sai ce to in ya kira ka lahira kakka je. In mala'iku suka wasu ka ce ana neman ka lahira, ka ce ba zan zo ba, ku tafi ku ce ba zan zo ba. Ta ita aka raba kalla, ai dole ne mu tafi lahirar nan, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko yana mummuna ko yana kyakkyawa, ko ana son sa ko ba a son sa, sai ya ji. Yace to shikenan, ga na huɗu. Idan ya ce zabaniyawa su kama ka su kai ka wuta, ka dage kai ta naushin zabaniyawa haka kuɓuta. Yace wane mutum zabaniyawa? Yace ba za ka iya ba. Yace wallahi. Yace to kai ku shirya da Allah, ku shirya, tunda dai ya ganka a gurinsa, ka ci arzikinsa, ya kira ka lahira ka je, kuma ya sa zabaniya su kama ka, ba za ka iya kubucewa ba, to ku shirya da Allah. Sai ce akara makalla, tafiya fa ta yi nisa. Ce shekarar ka nawa? Ya ce 60. Ce a to ka kusa isa. Wanda ya shekara 60 yana tafiya saura kiris, ka kusa isa. Sai ce to malam, me shawara? Sai ce to ka gyara, ka kyautata abin da ya rage, sai Allah ya yafe maka abin da ya wuce. Amma in ka munana abin da ya rage, sai ya kama ka da na baya, ya kama ka da na gaba. Allah ka yafe mana. Martaba Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma imani. Wannan gari na Haɗeja Allah ya ɗaukaka shi, martaba da ke ciki Allah ya ƙara. Manomanmu, makiyayanmu, 'yan kasuwanmu, 'yan siyasanmu, shugabanninmu, duka Allah ya mana albarka. Matasan wannan gari na Haɗeja Allah ya ƙara muku juriya. Ga jami'a nan, ƙungiyar Izala tana yin jami'a. Wannan jami'a na san akwai kaso na Haɗeja musamman, za a ware ma kaso na Haɗeja. Wannan jami'a alheri ce, ku yi ƙoƙari ku cika ta. Ci gaba ne sosai a yi muku jami'a kusa da ku. Mai martaba ya tsaya tsayin daka ya ga an yi wannan jami'a a wannan masarauta ta Haɗeja. Za ku yi baƙi daga ko'ina a duniya, amma za ta zuwa karatu wannan jami'ar. Kuma kun ga gurin ku za a zo, a nan za a sai abinci, a nan za a ci, a nan za a sha, a ci kifi, a sha madara, tsallaka can, a gida a can. Wani in ya zo ya zauna kenan, nan zai aure, wata nan za ta yi aure, wani wani zai aura, wani a nan zai kasuwanci. Amfanin jami'a alheri take kawo mutane.
Ko ina jama'a suka zo, wani da ya zo ya ga gurin zama, ya ga ƙasar noma, sai ya ce da Allah mai martaba, dan bani eka ɗaya a can zan zauna in noma. Sai ga gari ya haɓaka, ya burin ƙasa, baƙi ko ina ana ta faɗa garin Haɗeja ko ina a duniya. Kuma abin da muke so kenan. Allah ya sa albarka. Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu duk Allah ya yafe musu, ya musu gafara, ya sa su aljanna. Mu masu rai, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah ba mu lafiya, ba mu da za mu kula da lafiyarmu. Allah ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa zuriyarmu albarka, ka yi wa gidajenmu albarka, ka yi wa nomanmu albarka, ka yi wa kiwonmu albarka. Duk marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Duk masu lafiyarmu Allah ka ƙara musu lafiya. Duk wanda suke cikin wadata Allah ka tsare musu wadatarsu. Wanda suke cikin rashi Allah ka wadata su. Waɗanda suke da iyali Allah ka wa iyalin da su albarka. Wanda ba su da iyali Allah ka ba su masu albarka. Wanda suke neman ilimi Allah ka ba su ilimi mai albarka. Waɗanda suke yin mulki Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai, ka sa tausayi, ka sa adalci, ka sa jin tausayi a zukatansu. Allah ka sa su yi mana abin da zai amfane mu, ya amfane su, ya amfani ƙasa, ya kawo ci gaba, ya kawo alheri. Inda ake fama da fitina da tashin hankali da rigingimu, Allah ka kawo lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamanka, Allah ka bamu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓar harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuwa muna ƙara godiya ga babban malami tare da shi da abokin tafiya barista. Muna musu addu'a Allah saka musu da alheri. Yadda suka shigo wannan gari lafiya, Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Da'awa da suka isar mana, Allah sa su ɗauka a cikin sikelin mizani. Babu abin da za mu ƙara ko mu faɗi sai dai mu yi godiya, musamman shi Dr. Umar Muhammad Nasarawa, wanda sallah ɗinsa sabab ɗinsa ne ya sa malam ya ƙara zuwa wannan gari domin ya halarci wannan abu. Da malam zai mahadara gobe ta mata, ba ma uzuri ya bujiro, ana ba da haƙuri wannan lacca ba za ta samu ba. Sai dai wani lokaci idan malam ya kuma dawowa, don da za a wurin taro ya ce gidansu yana nan a Carbin Barau. Da na tabbata mai martaba zai sa a share ɗaki ɗaya, malam ya zo ya sati da izinin Allah. Muna fata, muna addu'a.
Masauki na fa a gidan sarki ne. Carbin Baro nan masaukin kakanninmu ne. Wannan gida da Malam Jallaba yake ciki, a nan kakanninmu suka zauna tun tun tale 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 can. Gida ne na Alƙur'ani, dama gida ne na ilimi, gida ne na malamai. Akwai Malam Ibrahim mai tsamiya da shi Malam Ibrahim mai tafsiri suka kafa wannan gurin. Aka yi ta karatun Ƙur'ani, daga nan suka watsu, wasu suka yi Kano, wasu suka yi Maiduguri, wasu suka yi suka babbazu a duniya, suka ci gaba, suka bubbuɗe tsangayu, suka yi ta karantar da Alƙur'ani. To nan shine inda suka zauna shekara aru aru, ba wanda ya san adadin zamansu a wannan Carbin Barau. Haka nan nasu ne, ni masauki na yana gidan mai martaba sarki. Ina kusa da mai martaba sarki. Da za ka kai ni Carbin Barau?
Muna ƙara godiya mai martaba da ya faɗi masauki. Ba ɗan malam ya su ce ba mai martaba zai ba da masauki kuma za a ƙara domin a samu ta gida a ci gaba da zama. Kuma muna fata cewa ajiye mace ɗaya nan wanda malam yana dawowa duk bayan wata ɗaya, wata biyu, saboda tuna da gida. Muna addu'a Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Shi barista da malam da masu sallah su haɗe sallolinsu. Za mu gaishe.